Ko da mafarki kai mai kyau, in ba masoyinka ba ne kakka gaya masa. Domin akwai malamin da wani ya zo ya ce, "Akara makalla, na yi mafarki ina kiran sallah." Ya ɗauka za a ci, sai ya ce sata za ka yi a yanke ma hannu. Ana nan ba a tashi ba, almajirai suna ta mamaki, wannan wace irin fassara ce, mutum ya kiran sallah a yanke masa hannu. Sai kuma wani ya zo ya ce, "Akara makalla, na yi mafarki ina kiran sallah." Sai ce, "Kai kuma da kai za a yi haji wannan shekara insha Allah, za ka je haji wannan shekara." Sai almajirai suka ruɗe masu ɗaukan ilimi, ka ce, "Akara makalla, mafarkin nan fa iri ɗaya ne, kuma wancan ka ce zai sata, wannan ka ce zai je haji, to ya aka yi?" Ice kowanne na kalli nutsuwarsa ne da hankalinsa da yadda ya zo. Wannan alamar nutsatse ne, mai hankali ne, mai nutsuwa ne, mai addini ne. Isa na fassara masa cewa wa azzimfin nasi bil hajj ya atuka rijalan wa ala kulli damirin ya atina min kulli fajjin amin liyashhadu manafi'a lahum. To sai na fassara masa da kiran wancan kuma fa'azzana mu'azzinun ayyatuha al'iru innakum lasariquna. Sai na fassara masa haka. To kaga ashe fassara kakka ya dauni maka fassara kawai. Kawai in kaga abu mai kyau ka ce Allah mai kyau ne, Allah ka tabbatar da shi, a tafi a haka kawai. In ka ga mummuna kai tofi a guso ka ce Allah, wannan abin da na gani ana duka na, ko an biyo ni da takobi ko da ƙaho, ko za a soke ni, ko na faɗo saura kiris in zo ƙasa na farka, ko an kai min hari saura kiris an sa wuƙa za a yanka ni na farka, Allah kaka sa ya faru. Ka ja bakinka kai shiru, kai sadaka kawai, kai salati, kai istighfari. Amma ka je ka ga wani ya ce tab, an ɗora wuƙa a wuyan, ka ce an ɗora, ce tab, an ja. Sai toni aka ce wai kai na mafarki na faɗo, ice mutuwa za ka yi, ce sai na koma. To a haka wai ka yadda a fassara maka mummuna sai ka koma. To ai baka tsaya na ga mafarkin ba, na sake koma. To shi yasa mafarki kada mutum ya kuskura ya mafarki ya canza mafarkin, ko bai mafarkin ba kwata-kwata ya zo ya ce yayi, yana da hatsari. Sai mafarkin da Annabi alaihi salatu wassalam yayi, laqad sadaqa Allahu rasuluhu ru'ya bil haqq la tadkhulunna al masjid al harama in sha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faj'ala min duni zalika fathan qariba. Mafarkin za a shiga Maka, za a yi fatahu Makka, kuma an shiga, wasu sun yi saisaye, wasu sun yi kwalkwabo. Allah ya nuna Annabi sallallahu alaihi mafarki cewa ku yi haƙuri da aka yi sulhu Hudaybiya, zan ba ku makan gaba ɗaya. Wannan mafarkin sai da ya tabbata. Nawa kenan? To ragowar hudun duk suna cikin suratu Yusufa. Na farko mafarkin shi Annabi Yusufa, sannan mutum biyu yan kurkuku, sannan mafarkin sarki. Sun zama nawa? Sun zama bakwai dai. Sarki ya yi mafarki, ‘yan kurkuku guda biyu kowa ya yi mafarki, Annabi Yusufa shi ma ya yi mafarki. Hudu ko? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi guda biyu ko? Sannan Annabi Ibrahim ya yi guda ɗaya. To su ne mafarken da Ƙur'ani ya kawo su, kuma dukkansu an fassara su, kuma duk sun faru yadda aka fassara su. To shi yasa aka ce kakka nemi fassara ga wani, ko da mafarki kai mai kyau, in ba masoyinka ba ne kakka gaya masa.